Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na fatawoyi, shirin da muke amsa tambayoyin da kuke aikowa wanda malaminmu Malam Aminu Khidr Idris yake amsawa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin tambayoyin da muke ɗauke da su a wannan rana. Malam Aminu, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, kamar yadda aka saba yau ma akwai tarin tambayoyi wanda ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah za mu fara ɗaukar tambayoyin nasu domin amsa kamar yadda suka aiko mana.
Na'am. Na'am.
Wanda yake cewa malam, ina cikin tashin hankali, sati ɗaya kafin aure na shedan ya ribace ni na aikata saɓon Allah kuma ban yi istibra'i ba, dan Allah malam menene mafita?
To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa badu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A da farko kamar tambayar ta nuna mace ce ba namiji ba ne.
Mace ce.
Mace ce dab da aurenta ta yi saɓan Allah kuma ba ta yi istibra'i ba aka yi auren.
Na'am. Na'am.
To wannan farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu ga matar da ta ɗauki ɗan wani ta kai gidan wani.
Alaihi wasallam. Na'am.
Ana mace kamar yadda ita ta faɗi cewa ta je ta yi abin da ba daidai ba kuma ya kasance dab da za ta yi aure ta aikata.
Ta aikata.
To kin ga zai iya yiwuwa ta je wani gidan da ciki.
Haka.
Ta kai wa wannan mutumin cikin da ba nashi ba, ba dole kuma a gane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda ba a tsarkake mahaifa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wacce ta yi wannan ba za ta shiga aljanna ba.
Tun ba dai ba a tsarkake mahaifa ba ballantana. Na'am. Subhanallah.
To wannan yana da kyau yara matasa 'yan mata su gane cewa laifi ne babba mace a irin wannan. A kowane lokaci in mace ta yi zina ko in aka yi zina haramun ne, amma ya fi girma a irin wannan lokaci da take shirin yin aure kuma ta je ta aikata wani abu ba ta sani ba, ta ɗau ciki kuma ta tafi zuwa gidan mijin da ta aura da cikin wani, wanda na faɗi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a kai.
Na'am. Na'am.
Amma malamai sun yi maganganu a irin wannan matsalar idan ta faru. Yanzu kin ga ai ta yi aure, dab da za ta yi aure ta yi zina, kuma ta zo an yi auren tana zaune a gidan mijin.
Na'am. Haka.
To yanzu ta fito ta ce wa mijin ta yi zina dab da za ta yi aure ko ta yi shiru, wanne ya fi?
To.
To za mu iya cewa idan kika jibi maslahar da take cikin rayuwa baki ɗaya, ta je ta ci gaba da istighfari, ta nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, ta yi shiru da bakinta, ta yi ta istighfari.
Na'am.
Abin da ya sa muka faɗa haka shine kamar matar da matar aure in ta yi zina, kin ga ba a shari'a ba a ce auren ya rushe ba.
Na'am.
Aurenta yana nan, sai dai ta aikata babban laifi.
Na'am.
To ita ma wannan saboda matsalar da za ta iya faruwa bayan ta faɗa wa mai gidan, wataƙila auren ya rushe, wataƙila iyayenta su tsane ta, wataƙila gari a tsane ta.
Bayan ta faɗa wa mai gidanta abin da ta aikata. Na'am.
To shi addinin musulunci yana son sirri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu cewa lokacin da mutum ya aikata wani laifi Allah ya rufa mara asiri ba wanda iji ba wanda ya gani, to shi ma kada i tozarta kansa ya je ya gaya wa jama'a ya ce ya yi kaza, sai ya ja bakinsa ya shiru, sai ta yi ta istighfari, amma ta aikata babban laifi.
Ya rufe wannan asirin. Na'am.
Wataƙila Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanta, wataƙila kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kama ta da wannan laifin da ta aikata, amma dai ta yi shiru da bakinta tunda an riga an yi auren.
Na'am.
Wannan shi ne ya fiye mata alkhairi, shi ya fiye wa al'umma baki ɗayansu alkhairi.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu daga aikata saɓo irin wannan.
Amin.
Wannan yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Ina ɗaya daga cikin masu zama a wurin sana'ar mahaifina.
Na'am.
Menene hukuncin kuɗinsa da nake ɗauka ina biya wa kaina buƙatu?
To, wato wannan kamar tambayar za mu iya cewa bata fito fili ba. Me dalili? Kin ga jira ike wa mahaifinsa a shago.
Na'am.
So, a lokacin da ike jira akwai haƙƙinsa na me? Na matsayinsa na ɗan shago da yake jira.
Na'am.
Akwai kuma wanda ba haƙƙinsa ba ne, dukiya ce ta shago ta mahaifin.
Na'am.
Kin ga abu biyu ne suna da bambanci. Idan ya taɓa wani abu da ya danganci haƙƙinsa na zaman shago ya ɗauka, wannan dama haƙƙinsa ne, duk wanda yake zama a shago akan ware masa ɗan wani abu da ake bashi ladan zama.
Yana da Na'am.
Amma idan ya kasance dukiyar mahaifin ce, kamar yadda zaki ga da yawa ana yi, mahaifi ya saka ɗanshi a shago ta ɗibar dukiyar yana facaka, wani ma ba mahaifin ba ne, mai gidansa ne ya ajiye shi, ya ta ɗibar dukiyar yana facaka, wannan haramun yake ci.
Na'am. Ko da na mahaifin nasa ne.
Ko da na mahaifinsa ne.
Na'am.
Ai dukiyar mahaifi ai ba tasa ba ce.
Ba taka bace. Haka.
Za ta zama tasa yaushe ne? Lokacin da mahaifin ya mutu aka ba shi gado.
Haka.
Amma matuƙar mahaifin yana nan a raye, to haramun ne ya ɗauki dukiyarsa ya yi tasarrufi ba tare da yardarsa ba. Kin ga hadisin da ai wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi wa ɗansa kyauta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi wa duk sauran 'ya'yan naka kyauta? Sai ce a'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ba zan yi shaida akan zalunci ba. Kin ga wannan da kansa ma ya ɗauka ya ba da. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zan shaida akan zalunci ba.
Saboda ya fifita shi akan sauran.
Saboda ya fifita wani akan wani, ya ce yadda kake so dukkaninsu su yi maka biyayya, haka kake so dukkaninsu ai su yi maka biyayya. To za ka fifita wani akan wani?
Haka ne.
To wannan ya nuna miki kenan dukiyar uba ba ta ɗa ba ce, amma dukiyar ɗa ta uba ce.
Ta uba ce.
Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa wani sahabin shi, anta wa malika li abika, da kai da dukiyar taka duka na mahaifinka ne.
Na'am. Na'am.
Wannan ya nuna dukiyar ɗa ta mahaifi ce.
Na'am.
Saboda shi kansa ɗan ai na mahaifin ne, yana ɗaya daga cikin aikin mahaifin.
Haka.
So amma shi kuma uba dukiyarsa ba ta ɗa ba ce. Idan ɗa ya ɗauki wani abu daga cikin dukiyar mahaifin shi, haramun ya ɗauka.
Na'am.
Haka mata ma da take zaune da miji, in ta ɗauki dukiyar mijinta ba abin da za ta ciyar da gidanta ba, shi ta ma haramun ta ɗauka. So da dukiyarsa daban, abin kuma da ya kawo ya ba su daban. Idan suka taɓa dukiyar shi, haramun suka ɗauka. To haka wannan yaron ma idan ya kasance abin da yake ɗauka na shago haƙƙin yaron shago ne yake ɗauka, to ba laifi. Amma idan ya kasance kawai facaka ike da dukiyar mahaifinsa, wannan haramun yake aikatawa, ya tuba ga Allah, ya sanar da mahaifinsa, ya yafe masa, sai su ɗora daga inda suka tsaya.
Na'am malam, akan wannan akwai zaka ga waɗanda suna jirewa mahaifin nasu dukiyarsa kamar yadda ka faɗa, ba su da wani aiki sai zaman jirewa yawa shagon.
Shagon.
To kuma ba a zauna an yi wata ƙa'ida da shi da mahaifin cewa ga wani haƙƙi naka da za a dinga biyan ka ba. To kuma shi yaron ba shi da inda zai je ya samu wannan kuɗin. Shi ma in ya ɗauka ɗin akwai laifi ko zai zauna da mahaifin ne su tattauna?
To abin da ya fi, ko da mahaifin ne, su tattauna cewa nawa za a ringa ban a kullum, ko a wata ko a shekara nawa za a ringa bani.
Na'am. Ba laifi ba ne don sun yi haka da mahaifin?
Ba laifi ba ne, ai aiki yake masa.
Haka ne.
Da in ɗa zai wa mahaifinsa aiki, ba laifi ya biya shi, musamman irin wannan aikin na zaman shago na jira dukiya da zuciyarsa ba za ta nutsu ba, ya riƙa ganin dukiya tana kaiwa tana kawa aljihunsa ba ko kwabo.
Haka.
Shi ɗan zai amfani da wannan ya ɗauki kuɗin. Amma idan ya kasance an yi yarjejeniya da shi cewa kullum kana da ₦1000, an yi ciniki ko ba a yi ba na zamanka, to kin ga ya san haƙƙinsa. Idan ya haura daga nan kuma kin ga ya san ba haƙƙinsa ba ne, dukiyar mahaifinsa ya shiga.
Wannan gaskiya ne. Wannan cewa yake yi, malam, me ake nufi da ganima? Kuma ya halatta mutum ya dinga ɗiban kayan wasu ya tafi da shi ya ce wai ganima ya ɗauka? Shin hakan halal ne ko kuwa haramun?
To ita ganima a musulunci wata aba ce da musulunci ya tsara ta. Abin da ake kira ganima shine al'umman musulmai su je wani gari na wanda ba musulmi ba, sharaɗin farko kenan.
To.
Su kira su zuwa ga musulunci, su ce ba za su shiga ba, su yaƙe su. Idan suka yaƙe su suka yi nasara a kansu, to duk kayan da wa'annan mutanen da ba musulmi ba suke da shi yanzu ya koma na al'umman musulmi da suka ci nasara a kansu.
Na'am. Shi ne ake kira da ganima.
Wannan a musulunci ita ce ganima.
Na'am.
To kin ga mutumin da bai je yaƙi ba, ɗaya kenan. Sannan kayan ma na ɗan uwansa ne musulmi.
Na'am.
Kawai wani abu ne ya faru sai aka zo aka farwa shagon aka ɗebe mar kaya, wannan sunan shi sata.
Na'am.
Sace mishi kaya kawai suka yi.
Ba wani ganima.
Ba ganima ba ce, ai na gaya miki sharuɗan ganima sai sun cika wa'yancan sharuɗan.
Haka ne. Sharuɗa, na'am.
So ya za a yi ka zo ka ɗeba ɗan kayan ɗan uwanka ya zube a cikin gurin da ikillace ya kulle, abin da ake cewa ya hauzinsa ne ya rufe, kai kuma ka zo ka ɓalle ka ɗiba, wannan sunan ka ɓarawo.
Gaskiya.
Sata ce a fili mutane suke yi, kuma ya zama wajibi su mayar da wannan kayan da suka ɗiba. Ita kuma hukuma dole ne a kanta ta tsare haƙƙin al'umma.
Al'ummata.
Idan ba haka ba, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su, yaya kuna gani aka ɗeba kayan wani aka talauta shi?
Ita ma hukuma tana da laifi kenan tunda na'am.
Ita ma sai Allah ya tambaye ta. Ai meye hikimar da addinin musulunci ya kawo ya ce ai shugabanci? Dan a tara haƙƙinki a tara nawa.
Na'am.
Ba zan zalunce ki ba, ba za ki zalunce ni ba.
Haka ne.
So da haka wajibi ne mu fahimci cewa ganima daban, ɗibar kayan mutane kuma daban, wannan sunan shi sata. Wannan sunan shi sata. Ko mutane mu ji tsoron Allah, mu bar wa mutane kayansu. Idan mun ɗiba mu mayar musu da kayansu, shine za mu fita a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
In ba haka ba dai haƙƙinsu yana nan a wuyansu.
Haƙƙinsu ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki la ya zulmu mithqala zarra, baya zalunci.
Haka. Na'am.
Duk wanda aka ɗebi kayansa, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙwato masa ya mayar mashi da kayan shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya tambayi sahabban shi ya ce, waye matsiyaci ko waye talaka? Suka ce wanda bai da kokobo shine matsiyaci.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, wanda ya zo ranar alkiyama da kyawawan aiki masu yawa, ga sallah, ga azumi, ga zakka, sai ya ce faqad shatama hadha, ya zagi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya ci mutuncin wancan, sai a ɗebo ladansa a riƙa bai wancan.
Mm. Na'am.
Duk wanda ka ɗebi kayansa ɗin nan, sai Allah ya ɗebo kyawawan ayyukanka ya biya shi ranar alkiyama. Ya ce har sai an kai bai gama biya ba, sannan kuma ladansa ya ƙare, sannan sai a riƙa ɗebo alhakin mutanen da ɗiban musu kaya ana zuba mishi a kansa.
Ladansa ya ƙare.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshe sai a jefa shi a wuta. Ya ce wannan shine matsiyaci.
Subhanallah.
To kin ga ya kamata mu gane cewa ɗibar kayan wasu haramun ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai bari ba, kuma wajibi ne ga hukuma ta tashi tsaye ta karɓar wa mutane kayansu da aka ɗiba.
Haka, to Allah ya sa mu dace. Wannan cewa ya yi, na yi aure da kuɗin haram, yaya hukuncin auren nawa yake?
To, shi dai aure abu ne da ake neman albarka a cikinsa, domin duk wanda ya aure za ki ga yana magana zuriya saliha.
Na'am.
Ina neman Allah ya bani zuriya mai kyau.
Na'am.
Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ya Ubangijinmu ka ba Ubangiji ka bani a zuriyar da zaka ban daga matata da zuriyata ‘ya'yana wanda za su sa ni sanyin idanuwana. Kin ga wanda ya je ya yi aure da kuɗin haram, Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa akwai wani mutum yana roƙon Allah, ya cika siffofi na wanda in yi addu'a Allah zai karɓa.
Na'am.
Jikin shi kaca-kaca, gashin shi buzu-buzu. Kin ga yana da siffa da in yi addu'a zai karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ci haram, ya sha haram, ya saka haram, ya ciyar da ‘ya'yansa da haram.
Na'am.
Mahallin shahid ɗin muke nan. Tun daga auren ma shi da haram ya auro auren. To kin ga babu yadda zuriya za ta yi albarka, babu yadda ita kanta matar zai ji daɗin zama da ita, saboda mai da haram ya kawo ta.
Na'am.
Sai ki ga baki ɗaya rayuwa ta ƙi yiwuwa tsakaninta da shi.
Ta damalmale. Na'am.
Ya ƙi aure jin daɗi ne ake yi a cikin shi, amma sai ki ga shi kusan kullum hankalin shi tashe yake, saboda ya yi aure da kuɗin haram.
Cikin matsala. Haka.
Amma shi yin auren da kuɗin haram tambayarsa kenan. Ma'ana hukuncin yin aure da kuɗin haram ɗin da ya yi, auren shi yana nan a matsayin aure ne, amma dai an saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki gurin yadda aka ɗebi kuɗin haram aka yi wani abu da shi wanda yake Allah Maɗaukakin sarki bai yarda a ɗebi kuɗin haram ba a yi wani abu da shi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ba dole i samu jin daɗin auren ba, ba dole in zuriya ta zo a samu zuriya mai kyau ba yadda za a ji daɗi. Saboda haka ‘yan uwa, Halal, cin halal wani abu ne muhimmi a musulunci. Shine kusan ginshiƙin jin daɗin rayuwar duniya baki ɗaya, ta yadda mutum idan yana cin haram, Allah Maɗaukakin sarki zai sauƙaƙe masa rayuwar, zai ji daɗi a cikinta duniya da kuma lahira.
To masha Allah, Malam, ina ga da wannan tambayar za mu dakata a cikin wannan shirin duba da yanayin lokaci, sai lokaci na gaba insha Allahu za mu sake dawa da wasu tambayoyin. Muna godiya ƙwarai da gaske da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
To masu kallon mu, da wannan tambaya muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rana. Sai ku biyo mu a wani lokacin insha Allah. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shirin, musamman ma shi kansa malamin namu Malam Aminu Khidr Idris, sai ni Zainab Mai Agogo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.